Wa alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa.
Yawwa, sannu. Yawwa.
Iye, ai ni fushi nake da kai.
Sannu, ina wuni.
A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa, ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai ba ka zuwa, ita ma gyatumar taka ta ki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana mama?
Oh, su ɗan Lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan Lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke, sace-sace.
To mama.
Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su.
To mama.
Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a. To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa.
To mama.
Kakka biya halinsa kuma ka kula da kayanka.
To. To mama.
Ka kula da kayanka.
To mama.
Ko da yake ma abin da za a yi na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗakina. Idan kai wanka sai ka zo sai ka ɗau wa'anda za ka canja ka je ka canja masu dattin sai ka damun da suna.
To.
In ba haka ba wallahi sai ya raba ka da komai.
To.
Allah sanna zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu to a je a kai jaka ɗaki a ci abinci.
To mama.
Iye, a a a a a. Ɗan nan ya zama kutuɓeɓe. Amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min ga baƙa ga fara. Sai wadda na zaɓa ga irin gandan nan ma kekiya kwama. Haka za ka ga kai suna cin fa daɗi. Eh. To Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai. In ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yara. Shi ya san yadda zai yi. Allah zai shirya mana ɗan Lami. Ai da gani ina ganin sa na san kaga zazzaɓi, typhoid, malaria, da irin ciwon nan wujiga wujiga na cikin jiki duk yana damun yaran nan.
Du. Eh. Kuma duk fa wannan abun ka gani ko na san ita ma tana jin me kake ji.
Ya gane, ya gane, ya
To shi ma shi sa da ya ji haka ya ce gare ya zo ma a furta miki, saboda maganar gaskiya yana son ki da aure. Yana son da mace mai mutunci, mai hankali, mai aikin yi. Dan ya fita aikinsa ita ma ta fita nata.
Eh, ka gane ni Allah tun da muka zarewa muka shigo wannan gida.
Eh. Mm.
Gaba ɗaya dama mafarkin mu shine mu auri likita.
Ha.
Sai kuma zuciyar mu ya hadu da kai, wallahi muna son kai sai mu yi
Ha.
Tsaya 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 tsaya.
aure.
Eh, ta zo daidai da.
Ban gane ba.
Eh.
Na ji kana aure aure, eh, da waye da za ku yi
Ah, ni ba da ni ba, ai ni gurgu ne dama na aure ki, ai ni da ke sai Allah tsananta rau.
Raya suna ne.
Wai da ni?
Yi mana.
Kai? Ni kake cewa wannan zai auren?
Da shi, ni gurgu.
Ni?
Ya, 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 ya.
Na rantse da Allah ka kiyaye ni. Na rantse da Allah kai kuma ni za ka aura.
Eh, eh, kin gane wallahi Allah Ọlọ́run ba mu ba ne Allah.
La.
Wallahi ita ne ta turo mu ta tayo mu ta kankaro mu ta sai mu zo mu fada miki muka ce ba za mu zo ba.
Kai. Kai. Kai.
Allah wallahi.
Oho.
Haba, haba, haka muka kauce.
To tun da haka ne. In na ƙara ganin ka nan yana daddamfare.
Haka za mu da kai. Haka za mu da kai.
Kai kuma tsohon banza tsohon alakwankwan. Daman kai munafiki ne shi yasa Allah ya gurguntar da kai ka koma haka. Tsabar munafunci irin ka za ka je ka kawo min wannan ko Hausa baya ji ɗan ciki na.
Na san ai tun da kin ga an ce wai so tsuntsu ne ko inda ya ga dama nan yake sauka, kuma da ya fi kogi kan cika da kaɗan kaɗan.
Wannan ƙaramin mari ne maka. Ni abin da ya kawo ni garin nan in ba wa marasa lafiya.
Ma ita ma hada-hada, kowa hada-hada, har kai ma na yin hada-hada.
Salamu alaikum. Wannan uwa ne a ina. Salamu alaikum.
A gida, a gidan hada-hada, hada-hada, a gidan hada-hada.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Bai wa Allah. Bai wa Allah.
Eh, hada-hada, a gidan hada-hada.
Sallama ni ke matsala ni ke muku ina da ita. Ina ƴan matan zamani ko ba ɗa'a da tarbiyya. Ba a yi makarantar islamiyya ba. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Salamu alaikum.
Masu gargada a gidan hada-hada, a nan ne za ka ga
Salamu alaikum.
Yaya?
injila.
Ina mai ilimi.
A gidan hada-hada.
Ya gari?
Lafiya lau.
Kun san yadda dai ajo yake in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Ina fitar kana sai dai wajen hukuma za ta raka ni.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi kuwa?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka.
Ka sawa.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Wanda matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a ɗan nutsa
A gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri, ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.